El Rufa'i butuli ne, butuli ne, ba al'umma ce a gabansa ba. Da me ya samu arzikin? Ba da talakawa ba? Da ba a mulkin zai samu wannan damar? Amma ya yi ta talaka ne, ya waiwayi talaka, ba ta talaka ike ba, shi mai appointment ɗinsa zai cika. Ya za a in ya gama mulki su tafi Abuja? Bi iznillahi sai dai ka je gidanka na Abuja, ba dai ka shiga bila ba. Insha Allah. Wa ya taimaki rayuwar tasa? Yadda al'umma suke gaya mana masana, Atiku shi ya dawo da El Rufa'i ma ƙasar nan. Shi yasa aka ba shi kujera, ba haka ba ne ba a lokacin Obasanjo? Har aka cire shi, ba Atiku ne yasa ba? Aka zo aka yi mai ministan Abuja, waye isa aka yi mai? Ba Atikun ba ne ba? Wannan ba butulci ba ne? To haka nan ma talakawa, idan kuka mara wa su Nasiru El Rufa'i, kuka fito zanga-zanga, to wallahi buƙatar su ce za ta biya. Babu ɗansa, babu jikansa, babu sirikinsa, mu ne dai talakawa. Saboda haka kada ku mara musu baya, ba wata zanga-zanga da zami. Kuma ranar zaɓe bi iznillahi talakawa sai sun fita. Ku fita ku je ku kaɗa, a zubar da su su yi da na sani. Mutane suna cikin wahala, in ba mu faɗa ba yaushe za mu faɗa?